Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakamako, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda na san a tsawon rayuwarka baka san adadin mutanen da ka sa ake kiransu da late ba a cikin ƙanƙanin lokaci. Mutuwa rigar kowa ce, kai ma ka kusa ka sanya naka, domin kuwa na ɗinka ta yalwatacciya a gare ka. Rest in peace Hafizu, kyakkyawar ta'aziyya. Duk wayar ta katse, Hafizu da jikinsa yake rawa saboda duk abin da aka faɗa a kunnensa ake faɗi, ya ce, "Taskira, mu bar nan gurin, ka yi magana da direba ya kira masu tsaro na su zo mu tafi gida." "Gida kuma mai gida? Me za ka yi?" "Ka yi abin da na ce, Taskira." "Yaya kake min tambayoyi kamar baka ji abin da ya ce ba?" "A turo min motocina su zo su tafi da ni." "Wai maganganunsa ka yarda da su?" "Wannan fa duk shirme ne mai gida. Sai ka ce a shirin fim. To ina yake yanzu tunda ya ce yana duk inda muke? Ya kamata ka daina firgita da shirmensa. Ka yi yadda na ce, Taskira. Kai ya ce zai kashe ko ni? Don ba kai ya ce zai kashe ba shi ya sa kake min jayayya. Na fahimci wani abu a zancensa. Dole zan je gida yanzun nan." Taskira zai sake magana ya daka masa tsawa ya ce, "Ka fice min daga nan, ka je ka yi abin da na ce." Taskira ya rusuna ya ce, "To mai gida," sannan ya juya ya fice. Ya bar Hafizu yana ta sharɓa zufa har wata juwa-juwa yake ji. Ga sanyi na taso masa, alamar zazzaɓi zai kama shi nan kusa. Tunda ta dawo gida ta shige ɗakinta ta ɗare gado tare da shigewa bargo ba tare da ta sanar da kowa dawowarta ba. Babu abin da ke mata kai kawo a idanunta sai abin da ya faru a tsakaninta da Malik. Ita dai a gurinta hakan baƙon al'amari ne da bai taɓa faruwa da ita ba. Wai wani namiji ya rungume ta bayan babanta. Bata taɓa aikata hakan ba, ko yayyinta Baffa da Amir ba su taɓa samun wannan damar ba. Da dai girmanta kam, gwara a lokacin da bata zama budurwa ba, shi ma ba sosai ba. Wai tarbiyya ta samu. Ba wai tarbiyya ta samu ba, itan ce dai kawai ba ta da ra'ayin hakan. Baya ma burge ta, girman kai da izza haɗi da izgilanci kawai ta fi ba wa muhimmanci a rayuwarta. Sai dai duk da idan tana tunanin hotunan abin da ya faru, tana jin faɗuwar gaba, amma hakan bai cire mata shauƙi da muradin ci gaba da samun irin wannan tattali da kulawa a soyayya daga Malik ɗinta ba. Wannan daman shi ne babban muradinta, samun tattali da kulawa a gurin mijin da za ta aura, wato wanda ya iya soyayya. Ta gyara kwanciyarta tare da rungume hannayenta a ƙirji ta ce, "Soyayya. Ashe a baya zuciyata ba ta san komai ba sai ruɗani da tsantsar yarinta. A yanzu ne na lashi madarar soyayya da soyayyarka Malik." Sometimes haka ƙwaƙwalwar 'yan matan yanzu suke, sai ɗai-ɗai. Ya yi ta kira miki Musa, nan kuwa Fir'auna ne a zuciyarsa, ki kiyaye 'yar uwa. Yadda motocin suka shigo gidan a guje da jiniyoyi ya saka ta durowa daga gadonta ta wuce jikin windo. Ta yaye labule da sauri. Baki buɗe cikin matuƙar mamaki ta ce, "Dad." Sannan ta juyo ta kalli agogon da ke liƙe jikin bangon ɗakinta. Ƙarfe 7:48 PM ta gani. Da sauri ta saki labulen windon ta nufi gadonta ta ɗauki wayarta baki buɗe tana cewa, "Wow, what a miracle act." Wayarsa ta kira ya yi ta ringing ba a ɗaga ba, sai da ta katse ya biyo kiran. Ta yi gaggawar ɗauka ta ce, "My miracle man, na san zuwa yanzu dai kin ga Dad ɗinki a gida. Mai sauraron muryarki zai fahimci hakan." Ya katse ta yana murmushi, ta yi dariya cikin tsokana ta ce, "Ya dawo, amma wannan baiwa ce ko rufa'ido ne? Ina zan sani? Da dai za ki duba lamarin da kanki zai fi ko? To gaskiya idan haka ne zan so samun wannan sirrin, ko ni ma zan iya zama 'yar baiwa kamar ka. Ba ki da wata matsala 'yar kyakkyawar budurwa. Ki gaishe min da Dad ɗinmu, sai an jima. Sai an jima." Daga can ta ji ya sumbaci wayar kafin ya kashe, ta yi murmushi tare da rungume wayar a ƙirjinta. Ta fice daga ɗakin. Yana shiga ɗakin sai ya cire babbar riga ya kwanta shame-shame a gado.
Yana sauke ajiyar zuciya kamar a mafarki ya ga an shaƙe shi a jikin bango tare da gwara masa kai da ƙarfi. Sai da goshinsa ya fashe irin mafarkin nan da ake yi a likimo. Ai kuwa ya saki razanannen salati ya tashi zaune firgit yana rarraba idanu. Amir da ma sai Ummita da suka nufo ɗakinsa suka ƙarasa shigowa da gudu, hakan kuwa suka firgita shi. Yayi hakan suka firgita shi ya ƙara sakin wani salatin ya tashi tsaye. Ganin waɗanda suka shigo sai ya hau faɗa yana cewa, haba da Allah, wani irin abu ne haka? Daga dawowar mutum ba za a bar ƙwaƙwalwarsa ta huta ba sai a ɗebo jiki yiwu a faɗo kansa babu ko sallama. To gani, yaya ne? Wa yake bi na bashi ban biya ba? Eh, Dad, lafiya kuwa? Me ke damunka? Ummita ta ce, ya kalle ta tare da dafe kai ya ce, oh Mom. Gaba ɗaya sun haɗa min zafin kai ne, idan da hali don Allah ku bar ni in huta, barkanku da gida. Mata masa wani irin kallo sama da ƙasa ta taɓe baki ta ce yauwa, sannan ta juya ta fice daga ɗakin. Amir ya bi bayan ta yana cewa, ma ya za ki fito? Dad fa yana cikin matsala. Ta ɗaga masa hannu ta ce kar ka sake magana Amir, mu je. Ta nuna masa hanya ya ce to don ya fahimci ran ma a ɓace yake. Duk a yaran ya fi su nutsuwa, don kuwa matuƙar zai ga wani cikin iyayen shi a damuwa to bai da sukuni. Sai ya yi ta bibiyar damuwarsu. Idan ya samu damar da zai rarrashe su yakan yi hakan don su dawo cikin walwalarsu. Amir ya fi kowane ɗa matsayi a zuciyar ma. Don kuwa ita ma ba ta ƙaunar matsalarsa, kullum a biye-biyen malaman tsibbu take. Wurin nemo masa taimako kan karatunsa da dukkanin matsalarsa, wanda ita a tunaninta hakan shi ne daidai. Aikin da ya dace da ita kenan a matsayinta na uwa. Ummita da ta saura a ɗakin ta ƙarasa kusa da shi ta ce, Dad, to amma na ganka a firgice. Na ganka a firgice ne fa, me ya firgita ka haka har da salati? Ya yi murmushin da bai kai zuci ba ya ce, ba komai Mom, please. Ƙwaƙwalwata tana buƙatar hutu, zan so in kasance ni kaɗai a yanzun haka. To shi kenan Dad, zan bar ka amma sai ka min alƙawarin cewa za ka kwanta ka sami isasshen hutu. Na miki alƙawari. Yawwa Dad, maganar damuwa akan maƙiyanka ma ina mai tabbatar maka daga yau babu ita. Ina da wata damar da zan yi amfani da ita, babu mai yin nasara a kanka, ka ji ko? Ya mata murmushi tare da kwanciya ya ce, na ji Mom, je ki. Ta masa murmushi ita ma ta juya ta fice da sauri ta rufo masa ƙofar. Shigowa ɗakin ta yayi da sallama a bakinsa yayin da kunnensa ɗaya ke maƙale da earpiece. Ƙananun kaya ne a jikin shi baƙaƙe, wando tirikwata, rigar kuma mai gajeren hannu. Dakta Dakta ta kalle shi tare da amsa sallamarsa ta ɗora da cewa, ina ka je ne? Bai amsa da wuri ba ya zauna a kusa da ita yana shafa kai ya ce, wani abu ne ya riƙe ni a waje. Abba ya dawo kuwa? Bai dawo ba sai gobe insha Allahu, bana son yawo fa. Hankalina ya ƙi kwanciya tunda aka ce ka fita daga gidan su Momi nake ta tunanin to ina ka je tunda ba ka gidan antinka. Haba dai mama, irin wannan damuwar sai ya hawar miki da jini. Kin san ni fa bana ƙaunar duk wani abu da zai cutar min da ke mama. To ko ban zauna a waɗancan gidajen ba, ba ga gidan uncle ba. Mai yiwuwa ina tare da Sultan amma duk kin bi kin ɗaga hankalinki mama. To shi kenan, ka dinga kulawa ka ji? Wannan azzalumin zai iya gano inda kake, ni fa mama bana so ki sake furta wata kalma ta tsoron wancan azzalumin. Za ki saka ni fusata in je har gidansa in rusa masa kai da bindiga. A'a Malik, kar ka aikata wannan kuskuren, ba zan jure ganin abin da zai taɓa rayuwarka ba. Yadda ta nuna tashin hankalinta sai ya yi dariya, ya riƙo hannunta ɗaya ya ce, mama, ina so ki san wani abu. Ke ce da nasara a kan Hafizu tun da har kika haife ni. Ki yi farin ciki da murna domin kuwa a kullum yakan rasa wata damar da zai kai loma bakinsa ne saboda firgicin da ɗanki ya bashi mama. Na miki alƙawarin ba zan ɗau tsawon lokaci ba sai na tozarta Hafiz a idanun duniya. Daga ƙarshe kuma ki bar zancen kawai, za ki ga yadda za ta kasance. Yanzun dai ki sa min albarka. Zan je in
Bai ƙarasa maganar ba wayar shi ta ɗau ruru, ya ciro ta daga aljihu ya ɗaga tare da sallama. Daga can aka amsa masa sannan aka ce, Alhaji, ni ce kakar Shatu makauniya da ka ce in kira ka. Oh, kaka ke ce, barka da dare, sannun mu Alhaji. Daman yanzun na fito gurin Gali na ce ya kirawo min lambarka kamar yadda ka ce. Ayya kaka, ya Shatu, ko tana gida ne? Ai ba na yarda ta fito da daddare, ka san sha'anin duniyar nan tamu sai a hankali. Kin kyauta ƙwarai kaka, kar ku dinga fita ma da daddare har ke ɗin. Yanzun dai yi min kwatancen unguwarku, gobe kar ku fita. Kar ku fita bara, ku jira ni zan zo da safe. Kaka ta washe baki ta ce in Allah ya yarda za a kiyaye Alhaji, bari in ba wa Gali ya kwatanta maka. Idan ka zo ka tsaya a gurin shi sai ya nuna maka inda muke. To shikenan kaka, ba shi wayar. Ta miƙa ma Gali wayar, ya karɓa cikin rusunawa ya gaishe shi duk da bai san ko waye ba. Amma ya fahimci mai damshi ne daga maganganun kakar Shatu. Bayan ya kammala wayar ya tashi zai tafi, dakta ta ce wace ce Shatu? Tana tsare shi da idanu. Makauniya ce. Za mu yi maganar, ki yi bacci da yawa mama, sai da safe. Ya fice abinsa, ta bi bayan shi da murmushi ta ce Malik, daga wannan sai wancan. Allah ya kare min kai. Riƙe take da wani ɗan ƙaramin littafin addu'o'i a hannunta, tana ta lizumtar addu'o'in da ta saba lizumta a kullum. Sai ta ji an turo ƙofar ta an shigo. Kanta ta ɗaga ta kai dubanta zuwa ga bakin ƙofar tun ba a yi mata sallama ba. Tsaye yake da jakar da ya zo da ita a rataye a kafaɗar shi. Yana bin ta da wani irin kallo wanda yake nuna akwai abin da yake taɓa zuciyar mai yinsa. Idanunta suka kawo ƙwalla, cikin sanyin murya ta ce ya Sa'id. Tamkar ta kora shi kawai sai ya juya ya fice daga ɗakin da saurinsa. Ita ma ta tashi ta bi bayansa da sauri, ɗakin Granny ta ga ya nufa. Ta bi shi suka shiga kusan a tare. Granny ta kalle su ta ce a'a Sa'idu, lafiya kuwa? Zan koma gida Granny, sallama na zo yi miki, sai kin sake ganina. Ya juya zai fita ba tare da ya kalli Baby ba da ta waro idanu take kallon shi ba. Granny ta yi saurin dakatar da shi, ta tashi tana ɗingisawa da sandarta ta isa gare shi. Ta tsaya ta ce Sa'idu, ba dai fushi kake yi da mu ba ko? Ya girgiza mata kai ba tare da ya kalle ta ba. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce Sa'idu, kar ka ga laifinmu, ka sani ba ni da iko a kan Baby. Babanta shi yake da ikon aurar da ita. Da ina da wata dama da babu wanda zan ba wa Baby sai kai, ka yi haƙuri ka ji? Na tafi Granny. Ya fice abinsa da sauri, Baby ta bi bayan shi tana kiran shi amma bai jiyo ba. Kicibis suka yi da Abi, ya tsaya cikin rusunawa ya ce Abi, ni zan wuce. Kallo ɗaya Abi ya masa ya wuce su yana cewa Allah ya tsare. Bayan Abi ya bi da kallo tare da haɗiye busasshen yawu, ya juyo da kansa ya sake yunƙurin tafiya. Ta ture shi ta maraice kamar za ta masa kuka ta ce ina za ka tafi bayan ka sake rura min wutar da take tashi kaɗan-kaɗan a cikin zuciyata? Lokacin da baka furta min abin da ke zuciyarka ba, ina iya rarrashin zuciyata ta samu nutsuwa. Amma yanzu ba zan taɓa sauraron rarrashi daga gare shi ba, tunda na fahimci cewa ‘yar uwarta tana tare da ita. Mu kasance tare shi ne zaman lafiyarmu ya Sa'id. Daga ɗayan ɓangaren aka ce yanzu yanzun nan bidiyon bai fi 30 minutes da sakinsa ba, amma ga dukkan alamu babu state ɗin da bidiyon bai je ba a yanzun haka. Saboda gudun da bidiyon ke yi tsakanin mabiyan wanda ya tura, ka san abu da siyasa ko tari kai sai ka ji shi a social media. Gaskiya magana, jam'iyyar mu ta yi faɗuwar guzuma kawai a wannan tafiyar. Yanzu haka na kasa zaune na kasa tsaye saboda wannan bala'i da ya tunkaro mu. Cikin tashin hankali Alhaji Munzali ya ce kana ta ban labari Honorable, baka faɗa min abin da ke cikin bidiyon ba. Ka san mun maganar da muka taɓa yi a kan dajin Sambisa mu bakwai har da shi Mr. President? E. Munzali ya ce har yana ƙwarewa da yawu. To shi dai wannan maganar aka yi bidiyonsa da kai da Mr. President da Alhaji Atiku mai rauhani da na Balaji kuna tattauna sirri kan yadda za a yi ta kunna rikici a dajin a wannan mulki da yake hannun abokan hamayya, wanda mu kuma za mu samu hanyar yin adawa tare da ɗaukaka jam'iyyarmu da gwamnatinmu ta wannan hanyar. Kai, wannan bidiyo har manyan 'yan kasuwa kun Kun shirya za ku iya zama da su ku saye su ta yadda kayan masarufi zai yi mummunan tashin da zai lalata ƙashin bayan wannan mulki gaba ɗaya. Ta yadda talakawa za su yi Allah-Allah da marhaban da zuwanku. A lokacin zaɓe za mu muku ruwan ƙuri'u da babu hamayya a kansu. Kaga kuma exactly abin da yake faruwa a cikin ƙasar nan kenan. Rigingimun boko, rigingimun 'yan tada ƙayar baya. Wannan ne daga cikin abin da bidiyon ya nuna bai faru ba. Kaga dole tilas talakawa su dawo daga rakiyar mu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman.